أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau insha Allahu bayani ne zan yi akan yadda ake magance matsala ta kowane irin sanyi ta hanyar amfani da albasa. Dukkan wanda Allah ya jarabta da sanyi ko na mara ko sanyin jiki ko sanyin ƙashi, dukkan wanda yake fama da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli, to ga hanyar da zai bi domin ya magance ta ta hanyar amfani da albasa. Duk wanda yake fama da matsala ta sanyin mara, kamar wanda ya ƙanƙance ma gaba, ko wanda yake fitar da farin ruwa, ko wanda yake sa ƙuraje, ko wanda yake ƙaiƙayi, ko wanda yake sa gaban mace yana ƙuraje, yana ƙaiƙayi, yana fitar da farin ruwa ko yana wari, in dai matsalar sanyi ne na mara, abin da za a nema domin magance wannan matsala shi ne za a nemi albasa madaidaiciya, za a nemi guda ɗaya, sai a kasa ta gida biyu. In aka kasa ta gida biyu, to za a ɗau kashi ɗaya ne. Sannan a kawo ganyen zogale, iya kunnuwan za a cire, sai a ɗebi kamar cikin tafin hannu. Bayan an ciccire shi, za a ɗebi kamar cikin tafin hannu, za a haɗa da wannan albasa, za a daddaka sama-sama, sannan a sa ruwa kofi 6 sai a tafasa. Kofi madaidaici guda shida sai a tafasa. Bayan an tafasa an sauke, za a tace, sai a kawo wani filas ko wani abu mai kyau sai a zuba a rufe. Za a riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, kofi ɗaya da daddare. Kofi uku ya ƙare, ragowar kofi ukun sai washegari za a sake shan ɗaya safe, ɗaya yamma, ɗaya dare. Za a riƙa maimaita haka, za a yi na sati 2 ne. Insha Allahu in dai matsala ce ta sanyin mara aka yi amfani da wannan hanya, za a samu waraka, za a samu biyan buƙata da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan hanya ta biyu, wanda yake fama da sanyi na jiki, kamar wanda yake sa ma ƙaiƙayin jiki, idan ka yi wanka ko da ba ka yi wanka ba ma kana jin jikinka yana yin ƙaiƙayi, ko ka ji abu kamar yana yawo a jikinka, ko ka riƙa jin jikinka yim haka ba daɗi. To insha Allahu in dai matsalar sanyi ne, abin da za ka nema shi ne za ka nemi albasa guda ɗaya, za a raba huɗu sai a ɗau kashi ɗaya. Sannan za a samo tafarnuwa, ‘ya'yanta haka sili-silin nan, za a samo kamar guda huɗu, sai a haɗa da wannan albasa a jajjaga ta. Sannan a samu ruwa kofi 4 sai a tafasa, kofi madaidaici. Bayan an tafasa an sauke, za a tace sai a zuba a cikin wani abu a ajiye. Za a sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, sau biyu a rana. Ragowar kofi biyun sai washegari za a yi amfani da shi. Shi ma wannan hanya za a yi amfani da shi tsawon sati 2. Insha Allahu mai matsala ta sanyi wanda yake sa ƙaiƙayi, in Allah ya yarda za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Sannan hanya ta uku da ake magance matsala ta sanyi shi ne sanyin ƙashi. Duk wanda yake fama da matsalar sanyin ƙashi, wanda ƙashinsa gwiwarka za ka ji tana riƙewa ko bayanka yana riƙewa, da kuma dukkan wata matsala wacce sanyin ƙashi yake haifawa, in Allah ya yarda wannan fa'ida aka yi amfani da ita za a samu biyan buƙata. Abin da ake buƙata shi ne za a samo albasa guda ɗaya madaidaiciya, sai a yanka ta ƙanana. Sannan za a samo man habbatus sauda, za a samo kwalba kamar wacce take 60 ml guda biyu, sai a haɗa da wannan albasa a ɗora a kan tukunya ko a kasko, sai a soya har sai albasar ta yi ja. Sannan a sauke a tsame albasar daga cikin man, man kuma za a zuba shi a cikin wata kwalba ko wani roba mai kyau. Duk wanda yake fama da matsalar sanyin ƙashi zai riƙa ɗiban kaɗan a hannu, zai riƙa sawa a duk inda yake masa ciwo, ko kuma mutum in ba zai iya ba zai iya bayarwa, sai a riƙa shafa mai a dukkan inda yake riƙewa ko kuma inda yake maka ciwo. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala ana maimaita haka tsawon sati ɗaya za a samu biyan buƙata, kuma wannan matsala za a samu sauƙinta da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu ikon bautarsa da lafiyar da ya ara mana. Sannan ‘yan uwa, kar ku manta ku yi like na wannan bidiyo namu, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa. Sannan a yi share zuwa ‘yan uwa da abokan arziki Duk wanda yake da tambaya zai iya ajiyewa a akwatin ajiye saƙonni ko ta number waya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.